ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan 5, shekara ta 1438 hijiriya, wanda shine ya dace da 29 ga watan 1, shekara ta 2017 miladiya. Muna darasi na 116 a cikin wannan littafi mai albarka na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Nigeria. Da taimakon Allah Maɗaukakin Sarki za mu ɗora kan gabar magana da muke yi dangane da hujjoji da dalilai da Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo a wannan littafi da yake haramta yin sallah a cikin makabarta. Haramcin yin sallah a cikin makabarta ko haramcin gina masallaci a cikin makabarta. Idan za ku iya tunawa, a baya can mun karanta a satin da ya gabata cewa an kawo kisar cewa akwai wata baiwar Allah da Allah ya mata rasuwa mai share masallaci, sai sahabbai suka yi mata sallah da daddare, suka je suka binne ta, Annabi bai sani ba, alaihi salatu wassalam. Sai daga baya yake tambaya, yake cewa ina wannan baiwar Allah? A wata riwayar wani mutum ne, bakin mutum. To koma wanne dai, sai suka ce, ya manzan Allah, dare ne yayi, fakarihna an nuqidhaka, muka kyamaci mu tashe ka. Sai ce a nuna mun kabarinta. Aka nuna masa, ya je yayi mata sallah ko yayi mata addu'a. To anan mun kawo magana cewa wasu malamai sun tafi akan cewa idan sallar wato jana'iza ce ga wanda ba a yi masa sallah ba, ko kuma wani bai samu damar yi wa gawan sallah ba, zai iya zuwa kabarin bayan an binne shi mamacin ya je ya masa sallah. To a nan gurin sai Malam Albani yake cewa wa fi ma qalahu fi salatil janazati nazarun. Maganar cewa an halatta kai tsaye a je a yi sallar jana'iza a cikin makabarta, hatta sallar jana'izar ma akwai ta cewa ba kawai haka kawai za a saki halaccin ba. Na farko da ya ce la nassa ala jawaziha fil maqbarati, walau kana ibnu Hazm min alqa'ilin bil qiyas laqulna annahu qasa dhalika ala salati ala al-qabri. Babu wani nassi ƙarara da ya nuna halaccin yin sallah ta jana'iza. Ku kula da maganar halaccin yin sallar jana'iza a filin makabarta. Ya ce da Ibn Hazm yana magana ya ɗauki ra'ayin ko ya yadda da kiyasi, da sai mu ce da shi, to za mu ce ya yi kiyasi akan yin sallah akan kabari kenan. Kamar me? Me ma'ana yin sallah akan kabari? Yin sallah wa kabari guda ɗaya. Tunda kaga shi wannan ba Annabi zuwa aka yi sahu, aka daidaita sahu, aka kabbara, aka yi sallah a cikin makabartan nan ba. Wannan kabari ne guda ɗaya ya fuskance shi ya masa wannan sallah, ya fuskanci alƙibla ya sallar, in ma sallah ne ko addu'a. To sai dai shi Ibn Hazm ma bai ma yadda da kiyasi ba kwata-kwata. Wa salatul janazati fil maqbarati khilafu sunnati. A ɗauko sallar jana'iza ɗungurungum ɗinta a yi ta a cikin makabarta don fakewa da wancan hadisin na wannan mata da ta rasu, Annabi ya je mata addu'a ko ya mata sallah a kabarinta. Ku kula, a kabarinta. To wannan fa ya saba wa sunna cewa a fake da wannan a rinka mai da yin sallar jana'iza a cikin makabarta, ya saba wa sunna, Annabi bai ce ai ba. To wai me bambanci tsakanin yin sallah a kabarinta da kuma yin sallah a makabarta?
Nan gurin kissa ce waqi'atu ainin ne, wata mace ce guda ɗaya, kuma da aka je kan kabarinta aka je aka yi mata addu'an nan ko aka yi mata sallah. To Albani yana ganin ba daidai ba ne a buɗaɗa abin a mai da shi wai ya halatta a rinƙa yin sallar jana'iza a makabarta saboda wannan. Ya ce allati lam ta'ati illa bi salatiha fil musalla. Sallar jana'iza fa babu inda nassi ya zo ya magana a yi ta in ba a fili haka farfajiya ba ko kuma a masallaci. Wani lokacin uzuri dalili yakan sa a yi wa gawa sallah a masallaci, kama sabaka bayanuhu fi mahallihi, kamar da bayani ya gabata a mahallin shi. Bal qad jaa an-nahyu as-sarihu an salati alaiha bayna al-quburi, bari dai hani qarara ya fazo dangane da hanin yi wa gawa sallah a tsakanin makabartu ko kaburruka, kamar yadda ya zo a cikin riwaya ta hadisin Anas wanda aka ambata fil fasli fi hadha al-fasli, wa huwa al-hadith ath-thani minhu, hadisi na biyu a cikin wannan fasali. Sai ya ci gaba da cewa thumma inna karahata salati fil maqbarati tashmalu kulla makanin minha, sawa'un kana al-qabru amama al-musalli aw khalfahu aw an yaminihi aw an yasarihi, li'anna an-nahya mutlaqun. Wa min al-muqarrar fi ilmi al-usuli أن المطلق يجري على إطلاقه حتى يأتي ما يقيده، ولم يرد هنا شيء من ذلك. وقد صرح بما ذكرنا بعض فقهاء الحنفية وغيرهم كما يأتي. فقال شيخ الإسلام ابن تيمية في الاختيارات العلمية هزوا قرشي يتي أنا نقول matsala ta gaba shine shin so kawai sai a tona sai a binne shi kawai, a sa masa ƙasa a bi da siminti kawai, an mamanta da ai ta harkoki kawai. Na ce tab, to Allah sauƙi. To yana da kyau mutum ya ji wanda gidansu akwai kabari ko gefen ɗakin babansu sun tashi ana binne kakansu, an binne kakansu, an binne waye waye ɗinsu a ciki. Shin kabari ɗaya a gida ko a wuri yana hana a yi sallan nan? Kabari biyu a wuri ko uku yana ba da dama a yi sallar ko yana hanawa? Wasu daga cikin Hanabila suka ce in kabari ɗaya ne ko ƙwaya biyu wannan bai shiga sunan makabarta ba. Li'annahu la yatanawalu husmul maqbarati kenan. Abinda ake nufi da makabarta kadai salasatu quburin fasa'ida, kabari uku isama. Wannan ma'anar makabarta shine daga kabari uku isama, shine ra'ayin Ibnu Qudama, Allah ya ji kansa da rahama. Kenan ba a ce da makabarta makabarta sai in akwai mutum uku isama a cikinta. Kenan sabuwar makabartar da aka binne mutum ɗaya a ciki a wannan ra'ayin, ko mutum biyu kacal a ciki a wannan ra'ayin, za a iya sallah a ciki. Ko kuma gida da aka binne mutum ɗaya ko mutum biyu a ciki za a iya sallah a bisa wannan ra'ayin. To amma bari mu ji shine ra'ayi mai inganci ko bai da inganci. Malam ya ce wa laysa fi kalami Ahmad wa amati ashabihi hadha al-farq. A gaskiya a cikin maganar Imam Ahmad, tunda amna magana Hanabila ne, ba an yi kotun an ce yan Hanabila sun tafi akan wannan ba, to mai gidan gabaki ɗaya Imam Ahmad ba a taba samu a cikin maganganunsa ba, ko kuma wani daga cikin almajiransa, ko kuma gamammun almajiransa duka ba a samu sun bambance wai makabarta sai in mutum uku ne ba, ba a samu ba. Ko mutum ɗaya ma makabarta ne, illar shi ne kawai abun ne mutum a wurin. To kaga wannan zance da aka yanka aka ce Hanabila ne suke da wannan ra'ayi, kaga akwai gyara kenan. Bal umumu kalamihim, gamammen zancensu da ta'alilin da suke yi da kafa hujja da suke yi, A cikin maganganunsu ya wajabta haramta yin sallah a kabari ko ƙwaya ɗaya ne. Wannan kuma shine zance na daidai, wa huwa sawabu. Ko ƙwaya ɗaya ne kabari aka binne shi a gida a wuri, haramun ne a yi sallah wannan wurin. Kuma kun sani cewa ga wannan hadisai da muka karanta a baya. Wal maqbaratu, to me ake nufi da maqbara? Kullu ma kubira fihi, duk wurin da aka binne rai a ciki shine makabara kawai. Ma kubira fihi, wurin da aka binne rai kenan, ko rai ɗaya ne aka binne kenan, haka ne? To shine sunan makabarta a luga kenan. Al maqbaratu, ku riƙe ma'anar, kullu ma qubira fihi, la annahu jam'u qabr. Ba wai ana nufin al-maqbaratu jam'i ne na makabari ba fa. Kar wani ya ɗauka cewa al-maqbaratu jam'i ne na al-qabr, ma'ana ana nufin qubur, ba haka ake nufi ba. Yace wa qala ashabuna, mutanenmu jama'ar mu suka ce, wa kullu ma dakhala fi ismi al-maqbarati mimma hawla al-quburi la yusalla fihi. Duk abin da ya shiga cikin suna na makabarta, abubuwan da suke kewayen gefen kabarin, shi dai wannan kabarin da gefen sasanninsa, ba a yin sallah a ciki. Kenan wannan yana wajabta cewa hanin nan ya shafi hatta li hurmatil qabri al-munfaridi wa fina'ihi al-mudafi ilaihi, hatta kabari ƙwaya ɗaya da gefensa sassanninsa duk haramun ne. To yaushe ne za a yi sallah? Za a yi sallah a wuri da yake akwai kabari guda ɗaya ko biyu. Yanzu misalin kaddara in gida ne, to sai dai a gine wurin, a yi mai gini. Idan an yi ginin kuma du a daɗa saka wani hajizi, wani alama, wani mani'i. Kamar yanzu misalin wani zai ce to ai kuma ga masallacin manzon Allah, kuma ga kabarin manzon Allah, ga kabarin Abubakar, ga kabarin Umar, ko jayyid. To wannan kabarin, masha Allah tabarakallah, ai ba ma katanga, katangu ne ma za ka iya cewa. Yanda kawai gaba ɗaya za a nuna wurin is isolated, baya haɗe da ainihin masallacin, tunda an yi ginin ga kabarin, aka zo aka yi tono, aka yi wani irin ɗakin da aka zuba mai zurfi, aka rufe shi gaba ɗaya, babu ƙofa. Tun wata rana shekaru da dama da wani sarki ya mafarki ga wasu mutane suna tono, suna tono tun daga gaban masallaci, daga wani hotel, suna ta tono, suna so wai za su je daidai inda kabarin annabi ke, wai su ɗauke shi. Ya mafarki annabi yake nuna masa, ya ce kana mulkin ka za ka bari a zo a tone mun kabari ne? Wani malamin mu yake ba mu labari, ya ce an bincika a Madina kuma aka tabbatar haka ne. Ana ta tono, ana ta tono, wasu marasa gaskiya za su so su tone gurin. Sai aka yi wani, to shiken, sai aka kafa wata katanga, aka yi wani gini wanda ba yanda za a yi koda ta ƙasa ka zo ba za ka iya isuwa wurin ba. Sannan aka zo aka gine wurin. Gashi nan dai daman shabbakin nan idan ka je akwai gini, akwai rila, akwai waye. So ba wai in ka leƙa ma ba wai kabarin za ka gani ba. Ba a yanzu haka ba wanda ya isa ya shiga inda kabarin annabi ke, babu. A gine yake kawai, kurman gini ne kawai, ba ƙofa. Sai dai in mutum zai jira ta sama saboda tsare alfarmar wurin. Allah ya ƙara manzon Allah daraja. To idan an yi gini, idan akwai kabarin a wuri, to a gine wurin, sannan a daɗa sa wani shamaki. Kamar yanzu misalin wani masallaci ne ga makabarta a gabansa. To idan ana so a yi sallah a cikinsa, na farko dai makabartan sai an mata katanga, sannan kuma ya ce sai an daɗa samun wani shamakin tsakanin katangar da masallacin, kuma akwai wani abu kuma To shine a lokacin an san cewa dai masallacin nan ba ainihin makabartar yake kalla ba. To ina ga wanda suke zuwa suke ciran hancin liman din ma a cikin kabarin, inda liman ne yake tsayawa ma gaba ɗaya a cikin makabarta ne ma. A jona shi, a jone windunan makabartan, windunan masallacin suna kallon makabarta. Wai mutane wai su zo wai su kabbara, wai suna kallon mamata a gaban su, wai sa ƙara takawa da tsoron Allah. Imamul Amidi yake cewa da waninsa cikin malamai, wannan magana ta Imamul Amidi an ruwaito daga Imam Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin malaman fiqh na cikin tabi'ai kuma almajiran Abdullahi ibn Abbas, annahu la yajuzu salatu fihi ayyul masjid alladhi qiblatuhu ila al-qabri. Duk wani masallacin da alƙiblarsa, duk wani masallacin da alƙiblarsa kabari yake kallo, to bai halatta a yi sallah a ciki ba. Hatta yakuna bainal ha'it wa bainal maqbarati ha'ilun akhar, sai har in an samu tsakanin wannan katanga din ta makabartan da katangar masallacin kuma an samu wani hajizi, wani mani'i, wani gini a tsakani. Kenan abu uku ake so a samu: katangar makabarta, wani ginin kuma bayan makabartar, sannan kuma ginin masallaci. Wa zakara ba'dhum hadha mansus Ahmad. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan shine nassin abin da Imam Ahmad ya faɗa. To me yasa aka damu ne sai an yi sallah a makabartan nan? Me abin damuwa a ciki? Tunda an hana kada a yi, a haƙura mana. Wanda yau masallatanmu, wasu daga cikin masallatan ma za ga ɗungurunguma a cikin ma masallacin ma akwai kabari, akwai kabari a ciki. So bai halatta ba a yi sallah a masallacin da yake akwai kabari a cikinsa, ko masallacin da yake makabarta. Ba ni na faɗa ba, gashi nan a cikin littafi a rubuce da sunan littattafan da sunan maganganun malaman, kuma su ne malaman musulunci. Wa fi kalami shaykh rahimahullahu ta'ala tasrihu bi anna illata an-nahyi an salati fil maqbarati innama hiya saddu dhari'a, wa hadha ahadu qawlay al-ulama'i fi dhalika, wal qawlu al-akhar anna al-illata innama hiya najasatu ardi al-maqbara, wa huma qawlani fi madhhab al-hanafiyya. وقد أشار ابن عابدين في الحاشية إلى ضعف القول الثاني منهما، وذلك لأن الاستحالة مطهرة عندهم، فكيف تكون هذه الإلة صحيحة؟ طيب، gabar magana ta gaba shine menene dalilin haramcin yin sallah ɗin a makabarta? Saboda me da ake cewa kar a yi sallah a makabarta? Saboda me? A baya mun karanta cewa dalili ko sababin haramcin yin sallah a makabarta shine toshe kafar kada a zo a rinka yin shirka. Daga ƙoƙarin yin sallah a makabarta wani kuma ya zo yana shirka. Tunda an samu wani ya je ya shimfiɗa sallayarsa a gaban kabari da carbinsa yana ta kiran wanda yake cikin kabarin. Kaga mai kun ya kira Allah ya zo yana kiran mai wanda yake cikin kabarin. To sallar da ake yi, wani jahili zai ɗauka waɗannan mamatan suna da alaƙa akan karɓuwar sallar da ake yi, suna da wani tasiri, har ma in ba sa'a ba nan gaba in tafiya ta yi tafiya wani ma zai iya cewa ma sallar da aka yi ta ma a makabarta ana kallon mamata ma ta ma fi kyau, ta ma fi karɓuwa. Wani zai iya faɗan haka. To don duk a toshe waɗannan ƙofofin gabaki ɗaya, to sai aka hana yi. A gidanka ka tona soka awai a gefe, amma bayan ka tona sai ka je ka nemo wani slab mai ƙarfi ka samu. Bayan ka sa slab ɗin sai ka ɗauko siminti ka daɗa manne shi. Saboda me? Saboda kana da yara. Ba dole dole ne sai ka sa mai siminti ka liƙe shi ban ka ɗora mai slab ɗin, amma kana da yara masu rikici, wani zai zo ya ce kama kama, Su ture shi, wani ya ce bari ya leƙa, wani ya ce bari ma ya shiga da ya ga me ake ciki, tsunduma. Ta wani yaro ya leƙa rijiya, ya ga hotonsa, ya ga alamarsa, kawai sai ya dariya, sai ya bi tsundum, sai ya fada. Ashe ajali ne kira shi. To akwai abubuwan da zaka ga barin a yi su zai iya jawo wata illa daga baya. To sallah a makabarta, barin mutane suna sallah a makabarta zai iya jawo illoli da dama. Misali, bari buga muku misali abin da yake ma ma kullum ana cewa kar ai, kar ai, kar ai, mutane kawai dai su bashi a matsayin tarihi su gani, amma ba sa iya denawa sai sun yi bidi'a a kai. A cikin masallacin harami mai alfarma na Makka akwai Maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim ɗin nan yana nan wani guri ne haka a daidai ɗakin ƙofar Kaba, a gaban ƙofan kenan zan iya cewa, ɗan dama da shi kaɗan, akwai ɗan mitoci tsakani. Maqamu Ibrahim ɗin nan wato dutse ne, ko ka ce bigire ne, ko in ce dutse ne da Annabi Ibrahim yake hawa, ya mai da shi lada, ya mai da shi tsani, ya mai da shi sullam, yake takawa yana gina ɗakin Allah. Ɗansa Ismail yana miƙo masa tubali. Daɗewa da yawan taka dutsen da yake yi, sai ƙafarsa, alamun ƙafarsa sai suka fito akan dutsen. To an gama gina ɗakin Ka'aba, shi kuma wannan dutsen sai zama Makamu Ibrahim, ma'ana akan Annabi Ibrahim ya tsaya yake gina ɗakin Allah. Akwai asar, wani alama na cewa ga kafar Annabi. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta duk wanda ya zo yi dawafi ya zagaye ɗakin nan, to ya je bayansa ya yi raka'a biyu. Taban bayansa malamai sun yi bayani cewa wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla ɗin nan ba dole dole sai bayan wannan maqamu Ibrahim din ba, duk masallacin harami ma za a iya ce da shi bayan maqamu Ibrahim ne. So ba ina so in ce dole dole a yi sallah sai a wurin ba ne, amma ina son kai mu ne ga wani abu. Shikenan hukuma ta Saudiya suka abin nan saboda tarihi sai aka kafe shi a wurin, ko ba haka ba ne ba? Aka kafe shi, aka sa masa kwalba, aka rufe shi, aka sa gwal, aka yi waye sauransu. Idan ka leƙa za ka ga alamar kafafuwan mutum, kafa biyu, alamar kafafuwan Annabi Ibrahim ne, ma'ana inda yake takawa. To yanzu wannan abun kaga ba shi da alaƙa da ibada, ba shi da alaƙa da ɗawafi, ba wanda ya ce ka taɓa shi, ba wanda ya ce ka shafe shi. Amma yau alhazanmu da masu umranmu da yawa jahilai waɗanda ba a karantar da su ba ko ba su je suka nemi ilimi ba, in sun je umra to za ka ga kokawa ake yi a wannan guri sai mutum ya shafa shi kamar yadda ake shafa Hajar al-Aswad. Kaga kuskure ne wannan. To wani ma zuwa yake sa bakinsa ya rinka tanda, ha yana tanda abinda gilashi ne fa, ƙarfe ne, kana tandansa. Ga hukumomi, ga jami'ai suna tsayawa, musamman ma'aikata hukumar Saudiya suka ɗauka, saboda ba su isa su cire shi ba, dole a gurin yake. To amma dole su kafa ma'aikaci ya ce wa mutane kar ku yi wannan abin saboda bid'a ne yin haka, bid'a ne yin haka. Sai a zo ana hajji haram, la yajuz, addu'a huna la la la, ba sai an taba ba, kawai a duba a gani. Ba ma inda aka ce a nasi wai in ka zo dawafi wai sai ka leka wannan makamu Ibrahim ɗin ka wuce, ba wanda ya faɗa. Amma ka zo ga yadda mutanen mu suke malam, da farare da baƙaƙe da dogaye da gajeru da sira da masu ƙiba, kowa da kowa, sai wanda Allah ya kuɓutar. Mai ilimi ne wayayye in ya zo kawai wuce zai, in yayi sha'awar ya leƙa ya gani dan tarihi ya gani, in bai zai leƙa ba kawai ya wuce tafiya ba shi. To yanzu ka duba wannan abu wanda shi an ce a zo a sallah a wurin, amma mutane suna tabarruki da shi. Wani ya zo ya rungume shi ya kama kuka, wallahi malam, wani ya cire ihramin sa ya goga ya goga, wani sai ya jefa ihramin sa sama ya shafo ƙurar sama ya taho da shi. Haka shi ma ɗakin Ka'aba ɗin, duk ɗakin Ka'aba gaba ɗaya ba inda aka ce mu taɓa sai wuri guda biyu, ko in ce wuri ɗaya ma kai tsaye kawai kat, Alhajar al-Aswad shi ne aka ce ka taɓa. Shi ma in baka da halin da za ka taɓa, kawai kai nuni, kai ishara ka wuce. Sai a Rukunul Yamani, shi is not much important, Ba sai an abin nan ba, an ce a yi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan tsakani wa qina azaban nar. Amma ka je ka ga yadda mutane suke layi suke a gindin Kaban nan. Akwai yar dan bulo haka a gindin ɗakin Kaba, hawa ake, sai ga mutum kusan 100 sun yi layi, sai ga mutum ya yi minti 40 ko awa 1 yana bin layi, wai dole sai ya je ya taɓa Hajar Aswad, wanda Annabi kansa ya zo yana yin dawafi ya gagara taɓawa, daga hannu kawai ya wuce. Manzon Allah kansa. Cinkoso sun yawa, ya yi yawa. Umar dan sharatan wa ghayruhum yulhaqu bihim, fa kayfa yuqalu istithna'uhum? Wal haqqu anna mithla hadha al-istithna' innama yatamashsha ma'a al-qawl ath-thani anna li'illati an-najasa. Wa qubur al-anbiya bila shakk tahiratun, li'annahum kama qala alayhi salam: inna Allaha harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, ولكن هذه العلة باطلة، وما بني على باطل فهو باطل. Allah ji kan Malam Albani. Tayyib. Albani ya ce abin da ya fi inganci cewa mu tafi akan cewa saddu zari'a ce ta sa aka hana a yi sallar, wato a yi sallar jana'iza, ai afwan, a yi sallar gawa ko a yi sallah ma dai normal sallah a cikin makabarta. Ibn Taymiyya ya kakkafa hujjoji da dalilai wadda da wahala ka samu wani malami da ya rubutu ya kafa hujjoji da dalilai irin wannan. Gagara ba sa ga ɗaliban ilimi. Kullum idan malami da yake da karatu ya ce maka bayani akan matsala kaza wani ya ƙaƙƙale ta, ya faɗi ta dalla-dalla, da wahala ka samu wani malamin da ya bayani akan ta sama da shi. To yana da kyau ka nemi wannan magana don ka rufe ƙofa in dai matsala ne akan wannan bayani da ake. Misali, bayani akan haramcin yin sallah a makabarta, hujjoji da dalilai da bayanan malamai da tarjihi, da wahala ka samu malamin da ya rubutu akan wannan matsalar ya ba ta hakkinta cikakkiya irin Ibn Taymiyya a cikin littafin Iqtida'us Siratul Mustaqim. Yana nan ana sayar da shi a kasuwa, sai ka neme shi, Iqtida'us Siratul Mustaqim. Insha Allah in ban manta ba, wani sati dan buga misali sai in zo mana da shi, sai mu ji irin maganganun da ya faɗa. Kun san wannan matsala ɗin is very complicated issue, abu ne da yake da rikitarwa, but it's not complicated tun da gaskiya ya fito fili karara, amma wato matsala ce da tana da ɗan zafi da ciwo. Akwai buƙatar a nutsu, a kafa hujja da dalili da bayani dalla, a gamsar da mutane haramcin wannan abu. So yana da kyau ɗaliban ilimi su karanta matsalar karatu na fahimta, karatu na ganewa, don a gamsar da wanda yake da ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa akan wannan matsala ɗin. Kam min almasajid buniyat fil maqabir, masallatai nawa ne aka gina su a makabartu? Wa kam min almauta dufinu fil masajid, nawa nawa ne cikin matattun da aka je aka binne su a cikin masallatai? Wa kam alqubur almawjuda fil buyut, nawa nawa ne kaburrukan da yau ga su a cikin gidaje? Ga kabarin babanka nan ana sallah kuma a gidanku, ga kabarin jikan babanka ma, wani ma jikansa ne mutu ya ce a kawo masa shi kusa da shi a binne shi don ya rinka tuna shi, kuma an binne shi din. So wajibi ne ɗaliban ilimi su duba wannan matsala duba na fahimta. Sannan kuma Albani shi ɗin ma, Allah masa rahama, ya yi bayani mai kyau. Duka sati mai zuwa insha Allah sai mu zo da shi a cikin littafinsa Tahdhiru wato As-Sajid. Littafi ne ɗan ƙarami, bai da girma. Idan kana neman ka samu bayani akan haramcin yin sallah a makabarta da hujjoji da dalilai, to nemi wannan littafi na Albani, Tahdhiru Sajid. Yana da kyau matuƙa. Kaji littafi biyu a wannan babin. Ina faɗa ne saboda abin da zai je ya dawo, a koma ciki a je a gani. Duk waɗannan sun tafi, ba sa nan, sun yi nisa, kuma malamai ne a duniya, kowa ya san su. Malam yake cewa wa alaihi masha fil alkhaniya, sunan littafi ne a cikin littafan Hanafiya. Akan wannan ra'ayi da wannan bayani shi ma mai littafin ya tafi. Haka Abu Ja'far ya faɗa a cikin hashiyarsa ala Maraqil Falah, Ya faɗa wajen inda ƙauli share wa tukrahu salatu fil maqbarati, ba a son yin sallah a makabarta, ba a son yin sallah a makabarta. Tukrahu as-sala fil bi taslisi wato alba'i li'annahu tashabbuhun bil Yahudi wan nasara, wato ana nufin bidammi kenan, shine bi taslith alba, bidammi wal fathi wal jarri, shine at-taslis din. Yin sallah a makabarta jama'a bayan wancan illar kamanceceniya ne da Yahudu da Nasara. Kaji dai kat kenan gaba ɗaya. Me yasa? Wani dalili ne ya nuna cewa sallah a makabarta ko yin makabarta a masallaci, masallaci a makabarta kamanceceniya ne da Yahudu da Nasara? Manzon Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, la'anatullahi alal Yahudi wan nasara. Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara. Ku ce amin ba. Tsinuwa yi Yahudun nan dai da ka gani yanzu, Nasaran nan da ka gani, annabi ya ɗaga ya ce Allah ya tsine musu albarka. Ba fa ni na faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa. Yau wani aiki suka yi wannan? Me suka yi aka ja musu la'anta? In dai ka ji manzo Allah buɗe baki ya la'anta, babban aiki ne. Yace ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙi kaburrukan annabawansu a matsayin masallatai, sun mai da kaburrukan annabawansu wurin sallah. Da Allah ka duba iya bayani, maganar manzon Allah haka take tas. Sun riƙe kaburrukan annabawansu, a wata riwaya wa salihihim, da salihan bayin da ke cikinsu. Duk wani mutumin kirki idan ya mutu to sai a je a yi ta sallah a wurin. Ku yadda cewa kada a yi sallah a makabarta toshe kafa ce ta barna. Nan gurin dan uwanmu a nan a satin da ya gabata ya aiko takarda cewa a garin nan akwai mutum mawaki ne da ya mutu. Yanzu mutane zuwa suke suna dawafi kabarin, suna zama da carbi dirshan, suna kiransa suna roƙo. Ku duba fa, ku duba fa. Wani malami ne, wani bawan Allah ya rasu, ana ganin shi babba ne, masha Allah, mai matsayi, na'am, Allah ƙara masa girma da matsayi da ɗaukaka. Wallahi malam mai kwanda ya rasu ɗin a ɗauke shi a kai shi makabartar musulmi a garin su a binne shi. A tsakiyar gidansa, a ɗakinsa, turakarsa, tsakiyar nan aka zo aka yi ta zabga diga, aka tone tayil ɗin ɗakinsa, aka tone simintin ɗakinsa, aka sa masa kabarinsa a ɗakinsa, a gindin gadansa. Aka gama aka filasce, aka sa mai tayil, aka yi kwalliya da ado a wurin, aka nemo masu gadi suna kula da wurin, aka ce a rinka zuwa ana ziyara. Wallahi in na ga dama sai in faɗi sunan ƙauyen garin, ɗaya daga cikin local government a nan garin, a jihar nan. To me yasa ba za a yi bayani a gaya mutane gaskiya ba? Ba daidai ba ne. So ɗakin nan nasa, gidan nan ya zama wurin ziyara. Ga 'yan kwanuka nan na zuba sadaka. Mutum ya je ya zauna a gindin kabarin ya roƙe shi. Matarsa ba ta haihuwa, ya roƙi kabarin. Jarinsa ya yi ƙasa, ya roƙi kabarin. Wata mura ta riƙe masa maƙogwaro, ya rasa yadda zai je roƙi kabarin. Ya zauna da carbinsa, kaga ya daɗe dirshan. Wani bawan Allah ya ce wallahi ya je ziyara wata makabarta, ya je ziyara kabarin hubbarin Shehu ne ji. Ya ce tun da ya shiga ya tarar da wani mutum ya yi sujjada, sujjada ya samu ya yi a gindin kabarin, ya kafa goshinsa a gindin kabarin yana ta roƙo. Ya ce at least sun kai kusan awa guda a wannan hubbarin suna zagaya suna bin kabarurrukan sauran sarkin musulmi wane, sarkin musulmi wane. Ya ce da turawa ya zo, su turawan ma sun zo irin su gade ina ne, suna da labarin Shehu Usman Dan Fodiyo, ina kabarinsa, sun ji an ce ana kaza ana kaza.
Yace sai suka ci sa'a kuma suka tarar da ga wani. Ka san me turawan nan suka ce? Suka ce, "What is that? What this man is doing? Me wannan mutumin yake yi har yanzu? Wannan menene?" To mutumin sai ya ce bari ya dan kare image din musulunci, sai ce, "It's just a tradition, but it's not rewardable. It's just a tradition." Kawai al'ada ce kuma babu wani lada. Kawai dai ganin damansa, ra'ayinsa ne, ba wai addininmu ne ya ce ai haka ba. Na ce an gaishe ka, ai ƙwarai da gaske. In ya maka masa ya ce addininmu ne, ya kashe mu ai, ko ba ka ba ne ba? To ina wani misali ne irin zarmewa da mutane suke da shi, zarmewa da mutane. Ni ɗin nan da kaina da nake maka wazi, na je aka ce mun ka roƙe shi, kakka yadda ka fita baka roƙe shi ba. Na ce babu, a roƙi Allah ne. Ya ce yau ai na Allah ne, baka roƙe shi wani Allah ne. Waɗannan su ɗin su kaka roƙa, Allah ya ka baka, ko ba ka ba ne ba? Wuce gona da iri kada a yi. Abi abin da shari'a ta ce a yi, sai a zauna lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce sun riƙe kabarukan annabawansu masallatai. Annabawa su me da kabarin annabi masallaci kuma a tsine musu. To shi yasa hatta kabarin annabi alaihi salatu wasalam yanzu inda ake zuwa ziyara, abin da shari'a ta ce mu yi, ya ku jama'a, abin da shari'a ta ce a yi idan ka je ziyara kabarin annabi, assalamu alaika ya Rasulallah, period. Assalamu alaika ya Rasulallah. Ko ka iya cewa ashhadu annaka qad ballaghta risalata wa addaita al-amanata wa nasahta al-ummata wa jahadta fillahi haqqa jihad hatta ataka al-yaqin. Sai ka tsallaka, shikenan. Sai ka tsallaka Abubakar, ka ce assalamu alaika ya Abubakar Siddiq, shikenan. Assalamu alaika ya Umar al-Faruq. Duka duka ziyara kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allah bara ta ci maka minti 2 ko minti 3. Amma in Allah ya sa da mala akwai da zai ɗibi gabaki ɗaya bukatunsa da zai faɗe su a dawafi, anan zai zuba su. Ga ma'aikata suna la mafi du'a huna, ba addu'a nan, ba addu'a, saboda annabin ya ce idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah. Kuma ba a ce ma dan saboda kabarin annabi ne ka je ka tsuguna a wurin ka yi addu'a saboda kabarin annabi. Annabi bai faɗa ba. Ku yi haƙuri, in annabi ya ce a yi a yi, in bai ce a yi ba kar a yi. Shine ma'anar sunna ɗin. Kaga in ka lura ita sunna sauƙi ne da ita, ba ta da wahala, babu takalif. Amma yau ka je ga mutanen mu, wani wallahi al'azimu malam sauka Qur'ani yake a wurin, ana koransa yana zuwa yana dawowa, ana koransa tilawa, ya zo yana aba alhamdulillah ai na yi sauka a shabbaki. Wa ya saka? Wa ya saka? Wa ya ce kai? Ko kuma mutum ya ce dole sai ya taɓa wannan karfan. Karfe ne, farila ce. Bayan rilan ma akwai gini mai ƙarfi. So wannan rilar da ka gani, kuma ƙasar da ka gani, ko tile ɗin da ka gani, ko ginin da ka gani a ciki, ba fa shine kabarin. Kabarin yana can ciki. To amma sai mutum ya ce dole sai ya rungumi wannan ƙarfin ya yi ta shafawa. Shine yanzu Allah ya taimaka suka zo suka yi daɗayin wata rila bayan wannan ƙarfin, kuma ba yanda za a yi ka taɓa, sai dai kana hango shi a nesa, saboda kada a baka damar ka zo ka yi abin da shari'a ba ta ce ka yi ba. Amma wasu wallahi an basu ma kakkaɓe shi za su yi gaba ɗaya ma, wani ya kakkaɓe shi ma ya ɓantare shi ya tafi da shi gida ma, ya ce gashi ya taho da ƙarfen kabarin annabi alaihi salatu wassalam. Wato abin yana buƙatar reasoning, yana buƙatar thinking, tunani. Ka tsaya kai tunani ka ga wai in ka yi abu kaza ɗin nan waye ce ka yi, waye saka? Ba wanda ya saka. Amma irin wannan karatu yana da wahalan ganewa, shi yasa nake ta yi a hankali a hankali, Allah ya taimake ni a fahimta. Wasu yanzu gaba ɗaya inda muka tafi ba can suka tafi ba, su ce ka gani ko yanzu gashi an zo mutane a hankali ana raba su da girmama manya. Allah kuwa a hankali ana nuna mutane kabarurrukan manya ba komai bane. Kuma yanzu yau kaga kabarin annabin ma sun ce ma dan abin da ake ma wai a daina. To in ba sai mutum ya zo tare da jahilai ce wai jama'a in ba ku roƙi annabi ba wa za ku roƙa? Ce wallahi sai shi za a roƙa.
Idan ba a je aka yi addu'a a kabarin Annabi ba, to kabarin wa za a je a yi addu'a? Sai a ihu a ce kabarin su za a je. Wannan kuma shine hujja? Wannan kuma shine dalili? Ba shi ba ne hujja, ba shine dalili ba. Waɗanda suke hanawa a yi addu'a a wurin, sai mutum ya fita sai rinka ga abokin, kaga waɗannan kake gani, kaka gan su gemu, Yahudawa ne wallahi. Wallahi haka ake cewa Yahudawa ne. A gaba na wata ran airport mun je aikin hajji, muna dawowa a airport muna yin alwala maka da alhazai haka da sauransu. A gabana aka yi wannan, ku riƙe shi nan zai muku amfani. A gabana sai irin 'yan sandan nan sai suka zo za su yi alwala, su ma suka yi alwala, sai wani ya zo da takalminsa bai cire takalmin, kawai sai ya shafa a kai, wani ya shafa a kan safarsa. Sai wani Alhaji ya tashi ya ce, wane ba su guri. Sai ya ce wallahi wallahi mutanen nan Yahudawa ne. Ya ce ni daman malaminmu ya gaya mana mutanen Saudiyan nan in ka je ba ruwanka da su, ba ruwanka da addininsu da ibadar da suke yi. Ya ce wallahi ka ga yau Allah nuna mu, yanzu ka duba alwala ba sa wanke kafa sai ya shafa. Kuma yanzu sallah suka zo, kuma gashi an mamaki yan sandan nan suka kabbara sallah da takalmi gaba ɗaya, da takalmin suka yi sallah. Malam sai wanda bai yi karatu ba kawai kaucewa ake, ana kallon sa ce a ba mamaki dama an gaya mana Yahudawa ne. To Yahudawa ya aka yi kaje kai ta sallah a bayan Shuraim da Sudais da sallar Juma'a ka da sallah, ya aka yi kai haka? Su malaman naku me yasa an sun je suke bin sallah?